Inna lillahi Allah wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi Allah wa inna ilaihi raji'un. Shehu Atiku yayi wafati, lawa da shi da ɗan Amina.
Shehu Atiku yayi wafati, lawa da shi da ɗan Amina.
Subhanallah ya Allah, kai na sa farkon yabona, mai kashewa kalikina, ga sha yau ka ɗau ubana, shi ya zam garkuwa na da ni da dukan yan uwana. To ilawo ka samu jure akan mutuwar nan kaliki.
Shehu Atiku yayi wafati, lawa da shi da ɗan Amina. Ilahu kayo salati ga annabi tun kahon masoya. Alaye sa sahabbai, ni na san su suna da kunya. Shurafa udiyan Aliyu, kai zaki ne babu ƙarya. Allah har auliya'u kamar Tijjani na ɗan Amina.
Shugaban faira na sanya zaki sirrin zuciyata. Shana bara magwarzo na kaula, kai ka ba rata. Shakkutuyi kayi gado, ɗan asali kai ne sarauta. Maulana Shak Adamu ɗan kyallori kala da suna.
Shehu Atiku yayi wafati, lawa shi da ɗan Amina. Shaka Abubakari na tsando zane na gaido mai gidanka. Assalamu alaika ɗaha, shakundum kake babu shakka. Kai ne ka ba mu gatan mu, gashi a yau ka ɗau abinka. Ya Habibu, kar ka bar mu mu sha wala mun nuna ƙauna. Shehu Atiku yayi wafati, lawa shi da ɗan Amina.
Sallama na yo suluki, salama alaikum yan uwana. Yaya muka ji da haƙuri tun safe zuwa da rana? Asara ta yawaita akan mu, ku gane zance na. Mutuwar babanmu shehi Atiku, wayo ni kaina.
Ni bangi suna mauta akan mutuwar nan yan uwana. Rayuwa ta min muni tunda a yau an ɗau ubana. Da ina a cikin nishaɗi, gashi a yau fa ina a ƙuna. Sanadin mutuwar ubana na shiga yanayi yan uwana. Shehu Atiku yayi wafati, lawa shi da ɗan Amina.
Ni Ɗahiru na galabaita domin ban taɓa shan wuya ba. Tun farko na azurta da soyayyar shehi ubana. Gashi yau wai ni da shehi kai mutuwa ta rarraba. Dama zan samu dama in bi ka shehi can mu zauna.
Shehu Atiku yayi wafati, lawa shi da ɗan Amina. Hajiya Hassana saninki ya haƙuri da rashin gwanina. Na san ba wanda zai kai ki jin zafin mutuwar ubana. Yanzu ke ya kamata ki fi kowa haƙuri ummina. Ga saƙon gaisuwa na zuwa a gare ki ummin Madina.
E shehi na yayi wafati ranar Talata kan ne, 2 ga watan Ramadana, ban manta ba haka ne. 7 ga watan Jun 2016 kunji ne. Mutuwa ta manni sarkaki tun da yau ta ɗau bana.
Shehu Atiku yayi wafati, lawa shi da ɗan Amina.
Shak Adam ya ce zo Atiku, kana da ladab da himma, don haka yau zan baka iko. Na yi maka izini don cikar ilimin kaya Atiku. Je ka kafa zawiyarka ka zauna ya kai hadimina. Shehu Atiku yayi wa Fati lawa shi da ɗan Amina.
Gashi wai kulli nafsin ta buga aiki kan uba. Ranar da ya yi wa fati na ga mutane ba kaɗan ba. Yara manya da tsofi duka hawaye na zuba. Inna lillahi Allah wa inna ilaihi raji'una.
Shehu Atiku yayi wa Fati lawa shi da ɗan Amina. Karfe 4 na yamma aka fito shehi za a kai shi. Tsananin taron mutane a kasfata dole aka kai shi. Hanyar wasu na ta suma, tsofaffi ko sun yi laushi. Zakirai ko suna ta zikiri tun safe zuwa da rana.
Shehi na ba ruwan shi da alfahari ko nuna girma. Tawadu a gare shi bai nuna isa kai dan tsayama. Tsantsar haƙurin ubana ko fadamo ya sallama. Tausayi kuwa shi uba ne, uban su Madinatu mai gidana.
Shehu Atiku yayi wa Fati lawa shi da ɗan Amina. Shehu Atiku yayi wa Fati lawa shi da ɗan Amina. Shekarun shehi ku gane 62 ne ‘yan uwana. Shehi na bayarwa da girman kai abban Madina. Dukkanin kwaikwayon rayuwarsa kawai abba ganana. Ma'ana manzo Habibu babulla namijin Madina. Shehu Atiku yayi wa Fati lawa shi da ɗan Amina.
Kullum addu'ar ubana, Allahu ka bar mu da mai Madina. Ya ce mu riƙe Tijani da Barhama, kun ji faɗin ubana. Sannan kuma mu dinga ladabi banda kasala yan uwana. Maulana Shakati ku wallahi mun gode da ƙauna.
Ya uba mai tada nafsu kakansu Sharifa ya uba. Ka wuce dukkan kwatance a ce an san ka ba mutum ba. Wanda ya ce baka nan to a ce da shi bai san ka ba. Wallahi kana a tare da mu baka bar mu ba ya ubana. Shehu Atiku yayi wa Fati lawa shi da ɗan Amina.
Shakati ku kai mutum ne amma kuwa tamkar ba mutum ba. Nazari mai sanya sacin a ce an san ka fa ba mutum ba. Jazaba ko suluki cikin tafiyar ka ba rabi ba. Maulana ka kusanta da annabi dahe dan Amina.
Shehu Atiku yayi wa Fati lawa shi da ɗan Amina. Shak Atiku kai uba ne ga dukkanin mai san Rasulu. Shak Atiku kai gwani ne gurin bautar Allah Jalalu. Kai ne ka hana mu shirka Atikulla Abdul Jamilu. Ya ce mu riƙe Habibu kanzil azam mai tsai da rana. Shehu Atiku yayi wa Fati lawa shi da ɗan Amina.
Kai ka wuce so a san sidi kowa ya shaida hakan ne, domin ganin sa annabi ne, jin sama annabi ne, furcin sa annabi ne, dukkan zancen sa annabi ne, furcin sa annabi ne, dukkan zancen sa annabi ne, tafiyar sa annabi ne, zaman sa annabi ne, tashin ma annabi ne, sallar sa annabi ne, azumin sa annabi ne, zakkar sa annabi ne, hajji da umra annabi ne, sadakar sa annabi ne, dukkan kyautar sa annabi ne, rayuwar sa annabi ne, mutuwar sa annabi ne. Kai Maulana ka kusanta da annabi ɗahe min hamina.
Shehu Atiku yayi wa Fati lawa shi da ɗan Amina. Ga saƙon gaisuwa na zuwa yaran shehi gwanina. Sai.
Na san ruhi na ta kuna. Faidiya dole gaishe ki shalelan babban ubana. Shehu Atiku yayi wa fati lawa shi da ɗan Amina.
Sayadi Mahiru zaki, to kun ji sirrin ubana. Mahi shi ma faɗa ne ga da marawi na tunana. Abul Faidi labaika, Abul Abbas an bashi suna. Gwarzo kakan Sharifa ya tafi, wayo ni kaina.
Shehu Atiku yayi wa fati lawa shi da ɗan Amina. Dole ne in mika gaisuwa gun hadiman shehi la shakka. Malam Hafizu sannu, Malam Abdullahi labbaika, Malam Hadi sannunka, Malam Nasiru sannunka, Malam Usman sannunka, Malam Hamisu labbaika. Yaya muka ji da haƙuri ya manyan hadiman ubana.
Ni dai roƙon da nake, mu haɗe kanmu ikiwana. Tamkar tsintsiya a ɗaure, mu haɗe kai har ma da suna. Shi ne burin ubanmu, ku gane dukkan zantukana. Mu ɗau himma kasala mu bar takun ji ikiwana.
Shehu Atiku yayi wa fati lawa shi da ɗan Amina. Nan ne muka so mu huta kan taziyar ikiwana. Allahu kayo salati ga annabi burin zuciyana. Sanadinsa kasa da shehi da annabi kaji kalikina. Allah daure ka amsa dan shakbar hama ubana. Shehu Atiku yayi wa fati lawa shi da ɗan Amina.
Wanda sun kayo yaban nan, tsaya ku ji na ce ikiwana. Bangis ne hadimin nan da Ɗahiru Auta, kun ji suna. Ya annabi samu jure, sannan kuma ka cire mu kuna. Nan ne muka so mu dakata kan ta'aziyar.